61212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyinku kai tsaye. A halin yanzu malaman namu sun shigo a daidai wannan lokaci cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana, kuma a yau muna tare ne da manyan malaman namu Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad da kuma Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, wadda su ne za su ja ragamar shirin a wannan rana. Kuma halin yanzu za mu koma gare su domin jin tsarabar da malaman namu suka shigo mana da ita. Akan haka Allah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka a cikin wannan wata kuma mai albarka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu da muke gabatarwa a cikin wannan kwanaki masu tsada. Abin da nake so in ja hankali a kansa a cikin wannan kwanaki masu girma masu daraja, kwanakin da ake samun ɗaukaka, ake samun daraja, ake samun gafarar Allah Maɗaukakin sarki, kwanakin da Allah Maɗaukakin sarki yake ‘yanta bayi, kwanakin da Allah Maɗaukakin sarki yake sa a rufe ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, saboda mutane su yi aiki na gari yanzu yanzun nan su karɓi, Allah ya karɓa a sanya su a aljanna, saboda su nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu kurakuransu, ya gafarta musu. To ina so in ja hankalin 'yan uwa muhimmancin dukkan abin da za mu yi a cikin wannan kwanaki namu da ma wasu kwanakin da ba waɗannan ba, mu yi ƙoƙari wajen kyautata niyya, mu yi saboda Allah don mu samu waɗannan ayyukan namu su karɓu. Ko shakka babu, a duk girman aiki, duk kyansa a ido, duk irin sifar da aka yi shi, matuƙar mai yinsa bai ƙudurta kyakkyawan niyya, ya nufi Allah Maɗaukakin sarki da wannan aikin ba, to fa aikin banza yake, ba zai samu lada gun Allah ba. Mu duba girman azumi da darajarsa, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kullu amal ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aikin ɗan adam nasa ne, in banda azumi, shi kan nawa ne, ni ne zan yi masa sakamako da shi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan hadisi na kudusi ya keɓance azumi ya ce nasa ne don nuna wato wani sirri ne na azumi tsakanin bawa da Ubangijinsa. Domin mai azumi a zahiri idan har bai yi azumin ba, mutane ba sa ganewa. Allah Maɗaukakin sarki fa shine ya san haƙiƙanin masu yin azumi. Mutum zai iya zuwa cikin mutane ana kukan yunwa, ana kukan kishi tare da shi, amma alhali baya yin azumin. Wannan wani sirri ne tsakanin Ubangiji da bawansa, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce nawa ne. To ku duba girman wannan aiki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Da yawa daga cikin masu azumi zai zama ba abin da yake samu a cikin azumin nasa sai yunwa kawai, yunwar banza. Saboda me? Saboda mummunan ƙuduri, saboda rashin yi saboda Allah, saboda keta haddin azumin da keta dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama duk ladan azumin ya zubar da shi. To a wannan wata jama'a, ayyukan alkhairi da yawa muna yin su kala-kala. Babban abin da ake buƙata shine dukkan su wanda kake kai saboda Allah. Mai azumi yayi saboda Allah. Mai ƙiyamun laili yayi saboda Allah. Mai sadaka yayi saboda Allah, mai kyauta yayi saboda Allah.
Wannan abubuwan da mutane suke yi a ɗaiɗaikunsu, kowa ya kyautata niyyarsa ya nufi Allah Maɗaukakin sarki, da haka ne Allah Maɗaukaki da karɓa aikin nasa. Daga cikin aikin alheri kuma da ake a cikin wannan wata mai albarka, majalisai na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake yi don raya wannan sunna ta kulawa da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana, wanda muka gada daga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama da magabata. Malamai sun rungumi wannan aiki suna yin sa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lada akan abin da suke yi. Amma ina jan hankali, lalle lalle a yi saboda Allah. Wallahi thumma tallahi, wannan aiki namu na karantar da mutane aiki ne mai haɗarin gaske. Aiki ne mai girma domin aikin annabawan Allah ne, kira zuwa ga Allah. Amma fa idan an yi saboda Allah. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya dace, babu wanda yake da kyakkyawar magana, ba wanda ya dace da zance mafi kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Jama'a, sai Allah Maɗaukakin sarki ce da'a ila Allah, yayi kira zuwa ga Allah. Kiran nan mu yi shi saboda Allah. Wannan shi zai nuna cewa kiran muna yi ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada mu kira mutane zuwa ga kanmu, zuwa ga girmama mu, zuwa ga shahararmu, zuwa ga ɗaukakarmu, zuwa ga neman wani abun duniya. Kar mu haka. Mu yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Al'umma masu zuwa majalisin tafsiri, wanda za su zauna a gaban masu yin tafsiri, su masu tafsirin su riƙa nufan cewa manufarsu shine shiriyar mutanen da suke sauraron su, ba burge mutanen da suke sauraron su ba. Manufarka ta zama shine nuna wa mutane shiriyar da take cikin Alkur'ani don su ɗauka su yi aiki da ita, su fahimci saƙon da Alkur'ani yake ɗauke da shi, su fahimci umarce umarcen Allah cikin Alkur'ani don su yi aiki da shi su tsira, su fahimci hane-hanen da ke cikin Alkur'ani don su bari su tsira gobe alkiyama. Manufarka shine shiryar zukatan mutane, ba jawowa zukatan mutane zuwa gare ka ba kai a matsayinka kai, ba wannan ba. Kada ka damu da mutane su yi maka tafi, a'a, ka damu da ka nemi yardar Allah. Ka mai da hankali akan Allah Maɗaukaki yarda da abin da kake yi, ba wai abin da zaka burge mutane su yarda da kai ba. Mutane sun maka tafi, sun ce ka iya, sun ce kai ƙwararre ne, sun ce kai sadauki ne, sun ce kai mai faɗan gaskiya ne, sun ce baka da tsoro, sun ce kaza, duk wannan ba zai amfane ka ba. Abin da zai amfane ka wallahi shine yardar Allah. Kuma abin da zai gadar maka da yardar Allah subhanahu wataala shine ka nufi Allah din. Idan ka isar da saƙon Allah yadda Allah yake nufi, kai ƙoƙarinka wajen bayani wa mutane, kusanto musu da abin da Allah yake nufi da aya, kai iya ƙoƙarinka akan wannan, kuma ka bi tsari irin na karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka sanya hikima wajen isar da saƙonka, to sai ka ƙyale al'amarin wa Allah. Idan mutane sun fahimce ka sun bi, walillahi alhamdu. In ba su fahimce ka ba, suka kyamace ka saboda ka gaya musu abin da ba shi suke so su ji ba, wannan ba zai cutar da kai da komai ba. Yawan mutane wallahi ba zai amfane ka ba in ba kai saboda Allah ba. Tarin followers ba zai amfane ka ba. In followers suna amfani, da shaidan ya fi kowa amfana, don ya fi kowa followers. Amma mutanen ƙwarai ba sa damuwa da waɗanda suka bi su kaɗan ne ko masu yawa ne, matuƙar sun yi aiki da ayar Alƙur'ani, sun karantar da mutane Alƙur'ani, kuma sun bi irin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cikin ingantaccen hadisi, an nuna masa annabawa kala-kala da irin jama'ar da suka samu. Ya ga wasu annabawan da tilin mutane, kamar Annabi Musa, Ya gan shi da tulin mutane. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda ya ce ya ga wasu annabawan kuma ba mutane tare da su. Ya ga wani annabin mutum uku ne kadai suka yi imani da shi. Ya ga wani annabin mutum biyu ne kawai suka yi imani da shi. Annabi ya ce ya ga wani annabin ma mutum ɗaya. Kai ya ce wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad. Ya ce ya ga annabin da ma ko mutum ɗaya bai amsa masa ba. Rashin amsa masa bai cutar da shi ba. To wallahi ina jan hankalin ƴan uwana ɗaliban ilimi da malamai. Mu yi iya ƙoƙarinmu wajen nufan Allah Maɗaukakin sarki inda za mu isar da saƙon nan. Haka nan masu jan sallar tarawihi da masu jan sallar tahajjudi idan ta zo, masu yin sallan cikin dare, wallahi duka mai ƙoƙari mu tsarkake zuciyar mu yi saboda Allah subhanahu wataala. Ba laifi ba ne alaran ma ya cancaɗe murya mai kyau dan mutane su ji daɗin Alƙur'ani su samu nutsuwa, ba wai dan ya burge mutane ba. Idan ya zama manufarsa shine ya burge mutane, to fa wallahi thumma tallahi ba zai samu ladagun Allah madaukakin sarki ba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Domin Allah madaukakin sarki yana karɓan aikin masu takawa ne. Wanda yayi saboda ya burge mutane, babu maganar takawa a cikin wannan aiki. Da haka magana ta shine, jama'a mi saboda Allah. Duk abin da za mu yi ya ƙoƙarin mu mi saboda Allah. Akwai wani abin da zai baka mamaki yadda mutane suke yi. Wani sabon salo. Sai ka ga mutum ya je yayi nasiha wani babban mutum. Irin waɗannan abubuwan kwanan na gansu. Sun ɗaga mu hankali sosai. Gabata malam, kaman kai ne a ce wani kai sarki ne ko wani mai wata kujera ne babba. Zan zo ofis ɗinka, na zo maka ziyara, sai in maka nasiha. Nasihan nan kai na yi wa, kai nake jan hankali, amma sai a ɗauka a social media kuma ana yaɗawa. Kuma ga na saka a gaban na maka nasiha. Yanzu wannan me ake so a nuna wa mutane? So ake ni in nuna wa mutane cewa ni jarumi ne, gashi a gabansa ba ina gaya masa, ko kuma ya amfani? Tunda su dai mutanen da za a nuna musu ba su nake yi wa, shi nake yi wa, me yasa za a ɗauka? Ƴan social media wani lokacin su suke ingiza bai kan turuwa. Komi a ce wai sai an ɗauka. Malami da kuka raka shi ya je nasiha wani a ofis ɗinsa, me yasa za ku ɗauki nasiha kun kuna yaɗawa? Yanzu nan kuna so ku nuna wa duniya cewa malamin ku jarumi ne, gogagge ne, shi baya tsoro, a gabansa ma ya gaya masa gaskiya, ko kuma me kuke so? Wannan abin da za ku yi ba zai amfane shi ba. Abin da zai amfane shi ne da yayin saboda Allah ya ko ba saboda Allah ya. Shine abin da zai amfane shi. Sannan lokacin da shi kansa wannan shugaban da ya ɗauki nasihar ta gaske, amma sai ga an sake a social media ana yaɗa shi, gashi wani malami ya zo yana gaya masa magana da zafi, a lokacin kuma sai ransa ya ɓaci. Ya yi niyyar aiki da abin ma sai ya fasa, sai ya ji haushi, sai ya zama na cewa nasihar ba ta amfani ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da za mu yi Allah ka sa mu yi saboda kai, Allah ka karɓi ayyukanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mun saurari tsaraba daga bakin Dr. Usman Giyaɗe, bari mu je ga Sheikh Shaya'u Yushau Ahmad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba, assalamu alaikum rahmatullah. Tabbas wannan jan hankali da shi Dr. Giya ɗaya mana, muna fatan Allah masarki ya saka da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da shi. Dan abu guda ɗaya zan ƙara a kai, batun ita nasiha. Shi malami daman wa'azi da yake da wani babi ne na nasiha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa addinu an-nasiha. Addinu an-nasiha, ita kuma an-nasiha ne isalul khairi lil mansuhi lahu, isar da alkhairi ga wanda ake so a isar mar da alkhairin. Shine idan mutum ya zo na wa'azi, yana jin hankali, yana karantarwa, yana so ne a amfana da shi. To dan abubuwan da ya faɗi wasu ɓangarori guda biyu, da su kansu masu wa'azin da kuma masu sauraron wa'azin. Kowanne ana buƙatar ya yi ikhlasi, sannan kuma kowanne ana buƙatar ya zama yana da manufa. Kai manufarka ka zama wannan isar da alkhairi din, ka gaya musu maganar Allah, ka gaya musu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kai ne wakilin Allah, wakilin manzon Allah a da yanzu, saboda su malamai su ne magadan annaba. Magadan annaba, ma'ana annabawa abin da suka zo shine su koya mutane addini. To ka zama magadan annabawa na gaske, kana koya musu addini, ba kira zuwa ga kanka ba, kira zuwa ga taratsi ko zuwa ga waɗansu abubuwa wanda yake faruwa a yanzu ba. Sa'annan su kuma ɓangaren masu sauraron wa'azin, to wajibi ne mutum ya tantance wanda zai saurari wa'azi a wajensa. Wannan shine jan hankalin da zan yi, ya tantance wanda zai ji hankali, zai saurari karatu a wajensa. Tsakanin da Allah, ka tashi takanas ta Kano ka je awa ɗaya wajen wani malami, Ya dinga baka labarai ko yana kama sunan waɗansu, wallahi tallahi ka san ba ka je ne dan nasiha ba. Yanzu misali idan ya suko waɗansu ya surfe su, yana surfe su, ka kenan kai ba dan ba kai ba ka ji ka amfana ba ne. Ana so ne ka ji Qur'ani, Qur'ani ya amfane ka. Amma lokacin da ya sako waɗansu yana zagi ko yana ambatan su ko yana aibanta su, to nan so da yawa waɗansu masu sauraron abin suna ji ba da su ake ba. Shi kuma Qur'ani ana so yayin da ana karanta Qur'ani ka ji an ce da kai ake. In ka ce ya lazina mun taqulla haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimuna, ka ji cewa kai din da kai ake cewa tunda kai da kai musulmi ne, ka kiyaye dokokin Allah, fattaqula masalatun iyakar iyawarka, ka iyakar iyaka abin da aka faɗa ka koya ka kaji. To wannan ga shi mai sauraron karatu, har idan za ka je kasuwa sai ka darje ka ga abin da za ka saya mai kyau. Misali ɗinki za ka yi, ka je ka ga telan da iya ɗinki, ka kai mata ɗinki, haka ne? Idan za ka je siyo wani abu, kayan miya ne, ka je ka ga mai kyau wanne ma ba za ka sayi wani bura ba, kana da kuɗinka. To me yasa da imaninka da komai kawai za ka tafi wajen wani wanda yake ɗan dagaji wanda kana koyon karatu a wajensa? Wannan rahin cin amana kai ne, cin amana kai ne. Akwai wata matsala da malamai suke tattaunawa ga mutum shi mai sauraron karatu, mai sauraron wa'azi, mai sauraron fatawa, da a ce za a samu malamai guda biyu su ba da wata fatawa mabambanta wa kai kanka, ka ji ka tambaya a wani guri sai aka baka wata fatawa, sa'an da Allah kuma sai ka ji a wani guri an baka wata fatawa saɓanin wannan. Wannan saɓani a cikin matsaloli na addini, musamman matsaloli na fiqh, wannan abu ne wanda yake dabi'iyatul wujud, samaman abu ne, saboda da yawa waɗansu dalilai na shari'a suna da ihtimali, suna da harshe guda biyu, za ta iya ɗaukar wannan, za ta iya ɗaukar wancan. To wannan akwai yadda malamai suke yi wajen ma'amala da duk saɓani. To a nan abin da aka ce ami shi wanda mai sauraron karatu ko da ba malami ba ne, wajibinsa ne a nan ya halatta ijtihadi wajen tantance wanda zai ɗauka a cikin wannan maganganun, ya tantance. Daga ciki abin da ake ce ma hanyoyin da mutum zai bi ya tantance, wannan malami ya faɗi matsalar daban, wancan ya faɗa daban, kuma akan maudu'i guda ɗaya. Kai kuma ba malami ba, kuma kana so ka aiki da wannan, to shine aka ce dole ka ɗauki ɗaya. To a nan sai ka ijtihadi. To dan shine gaba da zai magana wajen ijtihadin nan. Daga ci akwai malamai suka ce ka sami wane ne a'lamuhum wa atqahum wa Wa arwa'uhum.
arwa'uhum.
Aka ce ka duba waye kake ganin ya fi ilimi, waye ya fi wara'u. Wara'u shine kaman tsantseni ko? Tsantseni da dattako da yin abu bisa alama na dan Allah. To wajibi ne kai mai sauraron karatu, malaman da kake sauraron su, kake kallon su, ka tantance ka ga wane ne mai wara'u. Wara'u fa shine daga cikin ma'anar wara'u fa akwai wani abu halal halal ne, amma akwai kula barin ta ake da yawa za ka samu halal halal ne. Dan kamar yadda wani magabaci ke cewa mutum ba zai kai daga cikin muttaqin ba har sai in ya ga ya bar wani halal dan kada je fadawa haram. Halal ce wani ya barta dan kada je fada haram. To dan haka kai mai sauraron karatu, duk lokacin da ka saurari mai malami, to wajibinka ne ka tantance, ka yi ijtihadi, ka ga wane ne ya fi tsoron Allah, waye ya fi karatu, waye ya fi war'u, waye ya fi kama da malamai. Akwai abin da ake kira akhlaqul ulama. Akwai wani littafi Abubakar Ajuri ko ya littafi guda na akhlaqul ulama, ɗabi'un malamai. Wallahi abin mamaki da ta inda a ci wannan littafin za mu zo karanta shi a yanzu. To ina ga da yawa sai mun in ana aka zo aka ci ana so a ga malamai za ka yi screening, to za a jefar da yawa.
Screening.
Akhlaqul ulama, ɗabi'un malamai, ɗabi'un malamai. In muka ɗan koma baya, wanda suke da yan shekarun mu da yayin mu da ba iyayen mu ma dan baya ba nan da mu ɗin nan, wallahi an ce malami, malami ana tsammanin wani mutum ne wanda ya zamanto cewa shi daban a cikin al'umma, daban a cikin al'umma. Malami an ce wannan malami ne a unguwa, zaka samu shi daban yake. Duk wani abu a unguwar, ni na sani, na tashi wallahi malam a unguwarmu in za a yanka kaza an zo gidanmu, in za a yanka kaza an zo gidanmu. Kai akwai wanda ba musulmi ma, wallahi kajin su wani abu din su wallahi su duk gaba ɗaya. Sulhu za a ce malam a je gidan malam, neman aure A ce malam ne zai je nemi auren. In za a yi kaza, malam za a ce je nemi auren. Duk wani abu haka irin na mas'uliya da na salaha da alal misali dattako, irin wa'annan za ka samu malamai ake zuwa. To amma a yanzu nan da Allah malamanmu ne yanzu haka suke? Malamanmu ne yanzu haka suke? Sannan wai malami ya zo ya canci ɗaya zazzagi mutane, ya kama sunan wani, ana kama sunan mutane a zaga. To akwai wani abu da ya faru tun da har an ya zama sanannen abu ne, shine da shi zan cika tsokaci na. Akwai wani bawan Allah daga cikin malamai a cikin malaman ƙasar nan, ya ɗan yi kurakuri a wajen karantarwarsa ta kama sunan mutane. To wani jagororinsa, shugabanninsa na ƙungiya suka kira shi suka janye shi. To wannan abin da suka riga suka yi ba sabon abu ba ne, dan wani abu ya zama wani abu a social media, masu aibantawa da masu mene, masu aibanta da kuma masu goyon baya da kuma masu aibantawa, cewa a hana malami karatu, wannan sanannen abu ne. Akwai abin da kira muftil majin, idan aka samu malami yana haɗa kai da kafa a wajen karantarwa, to ana iya dakatar da shi a karantarwa. Wannan a siyasa shar'iyya, a kuma babi na fatawa, a kowanne malami idan ya zama to yana da matsala, ana iya jinye shi, ana iya hana shi karatu kwata-kwata. Kulafa a da can da yawa akwai malamai wanda suna da matsala, wallahi hana su ake, akwai wani kulle su ma kai, kuma ba wai an kulle su ba saboda karatun ne ba su iya ba ko ba su yin abin da ya dace ake hana su. To abin ban sha'awa, su sun janye shi, kuma da aka janye shi ya ce ya yarda da shugabanci. To wannan dukkan su dukkan ɓangarorin abin ayaba musu ne. Su da suka ga cewa ya akwai matsala suka janye shi, shi kuma ya yarda cewa yana da shugabanci. To kuma na fatan Allah masarki ya sa ya gyara wani abun da yake ɗin nan, tunda ya yarda da wani abin da aka riga aka yi, kuma ya ce ya yarda da kurakuransa. Wannan shine abin ba abin wai a zo wani suna ganin zagin wa'annan shugabannin suke a bar shi kenan ya ta wannan abin. Duk wani wanda ya san harkar karatu, wallahi abin da yake ba daidai ba ne. Gata aka bar da aka janye shi, gata aka bar da aka hana shi, sannan shi da kansa ya yadda abin da ya inna ba daidai ba ne. To da haka wannan abu guda biyu da malamin maudu'i da mana na ikhlasi, na jin tsoron Allah, na wara'u a kowane ɓangare, to wala a babin malinta, a babin addini, a babin karantarwa, mun fi buƙata wajen waɗannan. Mu ga annabawa mana, mu ga irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifofinsa. Yace kana khulquhu qur'an, kana khulquhu alquran, inji Aisha. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi qur'ani ne, umarni da hani da ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, abin da ake kira makarimul akhlaq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai kololo wajen su. To ina abin duk mun rasa. Kusan malamai su ne ‘yan taraɗi, su ne ‘yan hayaniya, su ne ‘yan kaza, babu alamar ikhlasi. Ikhlasi wannan wani abu ne daga cikin amalul qulub ne, amma wallahi yana da alamomi a zuciya yake, amma wallahi yana da alamomi. Akwai abubuwa da yawa wanda suke na zuci ne, amma suna da bayyana daga cikin alamomi, suna bayyana su tawakkali, su haƙuri, su shi ikhlasin, su wara'u. Duk in mutum yana da su, wallahi za a iya ganin sa a zahiri, za a iya ganin sa. Amma in dai ba gani a cikin amalin wannan sa, amalin jawari nasu ba, to Allah ba shi da wayannan abubuwa din. To dan haka Allah saka da alkhairi ga wannan nasiha, Allah ba mu ikhlasi, Allah masarki ya kare mu daga dukkan wajen irin fitintunu irin wannan zamanin. Mun ci lokaci da yawa, amma maudu'in ne mai muhimmanci sosai. Ina ga za mu dakata nan insha Allah ga wannan na biyu.
Allah ya saka da alkhairi. Akram kallo, ai ko da lokacin shirin gaba ɗaya aka yi amfani da shi gurin wannan jan hankali, ina ga ba asara aka yi ba. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shirin da za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su malaman mu domin su ba ku amsa. Akram kallo, tambaya ta farko tana cewa mijina yana bani ci da sha da komai, amma rabon da na yi mu'amalar aure da shi ya fi shekara 5. Dariyarsa ma na manta yaushe na gani. Shin tunanin tsohon saurayina da nake yi laifi ne?
To, wannan bismillah.
Ai tunda ce tsohon saurayi zan tafi da tsufa, sai kuma daga amsa ba tsohon saurayi a gani.
To a taƙaice, tsawon wani lokacin da aka yi ba a yi ma'amala tsakanin ma'aurata ba, baya nuna cewa aure babu. Kamar yadda akwai wani abu da yake yawo cikin mutane cewa idan miji ya daɗe bai kusanci matarsa ba, Za ka samu waye babu aure. Ana faɗa a gargajiyance haka nan, wannan ba haka ba ne. Ko da shekara nawa suka yi ba su yi mu'amala ta aure ba, tana na matsayin matarsa matuƙar ba ya furta lafazi na saki ko kuma abubuwan da ake saki da su ba ya bayyana ba. Ɗaya kenan wannan. Na biyu, tsawon lokaci da aka ja ba tare da an samu alaƙa tsakanin ma'aurata ba, shikenan in duk bata ɗaga wannan abun ba, bata nuna damuwarta ba har zuwa wannan lokacin nan, shikenan ba wani abu. Amma inda abin ya dame ta tun a wancan lokacin, tana da hanyoyin za ta ɗaga, ko ta kai shi gaba, ta je ta sa a man nasiha, ko ta kai shi ma wajen shari'a. Akwai abin da ake kira ila'i ai, ko? Shine ila'i in akwai mutum da ya bai kusanci matarsa ba, ya daɗe bai kusance ta ba har ya wasu kwanaki cewa ba zai kusance ta, to za akwai muddar za a tilasta mar cewa ko dai ya sake ta ko kuma ya tilasta ta. Amma wannan duka ba a yi sai idan an yi mai in ta kai. Amma idan bata kai ƙara ba, wannan ba wani abu. Wannan kenan. Sa'annan ke kuma ki zo ki tunanin sauran tsohon saurayinki dan mijinki bai kusance ki ba tsawon wayannan kwanakin, shi ma laifi ne. Shi yayi laifi, ke ma kin yi laifi. Matuƙar kina na matarsa tun bai sake ki ba, ki yi tunanin tsohon saurayinki, la'alla kila har kina karkata wajensa, to akwai hatsari wajen waɗannan. Gara in kin je ba za ki iya ba, to lallai ne ki bi hanyar da ta dace, ko dai ya zo kusance ki sa'an nan, ko kuma a yi abin da ya kamata a yi a shar'ance. Sa'annan ke kuma ki ƙoƙari, tun dai matuƙar kina tsakanin aurensa, to haramun ne kina karkata zuwa ga wani tsohon saurayinki, saboda in ba ki yanke wannan abun ba, zai iya kaiwa ki faɗa halaka, ko ki je ma har kuna ittisalat, wato kuna waya, ko kuma ana zuwa ana yin leta, ana yin wani abu da sauransu, ko kuma shagala ma da shi kansa tunaninsa ɗin, akwai hatsari da a taƙaice. Wannan haƙƙinki ne kika salwantar, ki tada balli cewa a je a baki haƙƙinki. In ba zai iya ba, to shikenan ya sauke miki, ke ki aure tsohon saurayin naki, amma in ya sake ki. Amma in dai matuƙar kina nan a ƙera auren sa, to akwai hatsari, bai halatta ba ki dinga tunanin tsohon saurayinki. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, don Allah ina so malam ya ja kunnen mazajenmu akan kula da hakkin iyali. Duk abin da zai yi min sai ya tambayi mahaifiyarsa, ita kuma sai ta fito masa ta hanyar da zai kasa yi. Tunda muka yi aure yau shekara 5 kenan, amma ko kayan sallah bai taɓa mun ba ni da yarana, sai dai dangina wato su su mun.
To wannan dai ai yana da alaƙa da maganar da malamin yayi, duk haƙoƙi ne na iyali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Baka zama jagora a gidanka cikin iyalanka ba sai saboda ɗaukan nauyi. Duk lokacin da ka zama baka ɗaukan nauyi, to fa wannan ƙawwamar, wannan shugabancin, baka cika sharuɗanta ba. Wajibi ne magidanta su sani babu alaƙa tsakanin hidimar da ta shafi abin da za ka yi wa iyalinka a ce kuma sai ka tambayi mahaifiyarka. Wannan jiha ce munfakka, ma'ana ɓangarori ne masu zaman kansu. Allah Maɗaukaki ya wajabta maka kai biyayya, ka kyautata wa iyayenka, amma ba a ce kuma ciyar da su, ciyar da iyalanka kuma sai ka tambayi iyayenka ba. Kaga wannan ai cakuɗa takardu ne. Da haka idan ka ce wai duk abin da za ka yi wa matanka da iyalanka wai sai mamanka ta faɗa, iyayen nan kala kala ne. Wasu iyayen Allah Maɗaukakin sarki ya sa masu fahimta ne, wasu kuma marasa fahimta. Idan ka samu mahaifiya marar fahimta, shikenan duk abin da kake wa iyalanka sai ta hana, kuma kai ka jawo. Dan shari'a bata ce maka, bata dora ciyarwan iyalanka a hannun mahaifiyarka ba, hannunka ne aka dora maka shi. Dan haka wajibi ne duk abin da yake nauyi ne ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin nan na iyalanka. Kai da a ce fa mahaifiyarka za ta ce kar ka yi, in dai haƙƙin da dole ne da aka ɗora maka shari'a, wallahi bai halatta kai mata biyayya ba. Domin wannan ma'asiya ce, saban Allah ne. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a biyayya wa koda iyaye ne, ko iyaye ne. Allah madaukakin sarki ya ce ai wa iyaye biyayya, iya biyayya, kyautata musu. Wa wasainal insana biwalidayhi husna ko ihsana. Amma Allah madaukakin sarki ya ce in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibu fi dunya ma'rufa. Idan da a ce za su umarce ka da wani abin da yake karya dokar Allah ne, ba za ka bi ba.
Inna ta'atu fil ma'ruf, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka wajibi ne akan magidanta su sani su waɗannan iyalai naka da matarka da 'ya'yanka wanda ba su balaga ba, ko da a ce baka da shi, ka sani fa wannan nauyin fa yana nan a wuyanka. Wani sai ya ce ai shi baya da shi ne, kawai sai ya tafi ƙofar gida ya zauna, ya je ya ci abinci a wata daba ko a wata majalisa, ko ya ci cika cikinsa shi kadai, sai ya bar iyalansa kuma su ta fama da kansu. Wala duk abin da ta ciyar da kanta, ta ciyar da 'ya'yanta, nauyinka ne, kuma wallahi in bata bar maka ba, lahira ya biya ta. Abin da ta ci da kanta da ta ci da 'ya'yanka, in bata bar maka ba, ka ƙi da gangan, wallahi thumma tallahi ka biya ta a lahira. Ya kamata mazaje su san wannan. Ko a ce matarka miloniya ce, kuɗinta sun samo tabo ƙasa tabo sama, malala gashin tinkiya in ji irgen yara ko, to a ce kuɗinta ya kai haka, ka sani fa ci da ita da shayar da ita da mata tufa da wurin da za ta zauna, wannan fa nauyinka ne. Sai dai in ita ne ta ga dama ta sariyar, amma in ba ta sariyar yana na wuyanka. Allah ya taimake mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku, na yi allurar family planning sai jini yana yi min wasa, idan ya zo da safe ba zai sake zuwa ba sai gobe. Me matsayin azumi na kuma yaya zan dinga wanka?
To, ita wannan tambayar da ba ta ƙare dai.
Ba za ta ƙare ba.
Saboda jinin shi allurar ba ta ƙare ita.
Yawwa.
Gwargwar yadda allurar ba ta ƙare haka nan.
To kaga fatawa ko ba za ta ƙare ba.
Saboda Allah baki da lokacin da wadanda suka daina allurar wasu ko lokacin da To Allah alfasiri.
lokacin suka fara.
A nan abin da ake cewa kullum, ki tabbatar kina iya tuna kwanakin al'ada ki gabanin ki fara su wannan allurar tazara din. In kin tabbatar ke mu'tada cewa kina da kwanaki daga saba na al'ada ki, to a nan gurin abin da ake umartar ki shine ki bibi waɗannan kwanakin, ki tantance su. Farkon wata ne kike yi, ƙarshen wata ne kike yi, kwana 5 ne kike yi, shikenan duk lokacin da ya zo miki farkon wata kika yi kwana 5, to wayannan kwanakin ne su ne na al'ada. A wayannan kwanaki 5, ko da zai zo da safe zai zo da yamma, shikenan a cikin wannan kwana 5 shine kwanakin al'ada ki. Idan kuma ya fice waɗannan, to shikenan yanzu ki fita daga cikin kwanakin al'ada. Wannan ita ce mafi sauƙi a cikin halar ki da kika samu kanki, matuƙar jini na miki wannan wasa din. Saboda shi wannan wasan wani lokaci zai ta zuba ma yayi kwanaki din, wani lokaci ya zo in an jima ya daina. Kamar yadda ɗazu ma kamar wata tambaya, ita kuma tana allurar ma ya ɗauke cak yadda ya daina zuwa.
gaba ɗaya,
To ya za ta yi? Yake na an aka ba ta, yake nan ba komai.
Ki ta azumin.
Ki ta azumin ki ke. Tana yin allurar ki ne ya ɗauke ta daina. Na ce to amma kuma ki saurare shi ran da ya dawo kuma.
Ran da ya ɓaci.
To wannan shi ne. To amma dai a hukunce in yana nan yana nan hukuncinsa, in babu shikenan ba za a ce kuma kin kakulo shi ba. Yawa, to wannan shine nan kawai shawarar da muke baki, ki koma kwanakin da kike yin al'ada gabanin ki wannan allura din, su ne kwanakin al'ada ki. Abin da ya karu a kai shikenan kuma da ki ci gaba da ibadar ki. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, me hukuncin wanda ya ɓoye wani abin da ya aikata mummuna ga wanda zai aura?
To, a'a, to dama an ce idan mutum ya yi wani abu mummuna, in zai auri mata sai ya gaya mata abin da yi ne? Haba, inda aka ce haka dama. Ai baka zuwa ka faɗi aibinka dan kayi wani laifi tsakaninka da Ubangijinka, kayi laifi, in za ka auri mata kuma sai ka zo ka gaya mata, ko kuma ita matar ta yi wani laifi tsakaninta da Ubangiji, in za ta aure ka sai ta zo ta gaya maka. Ba inda aka ce wannan, baya daga cikin abin da aka ce a bayyana shi. Baya cikin aibin da aka ce a shari'a a bayyana shi in za a yi aure. Saboda haka ba a ma ce a bayyana ba dama. Ballantana ga an yi laifi dan ba a bayyana ba.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, mahaifiyarsa ce komai nata ƙarya, idan ya faɗa mata gaskiya sai ta yi fushi da shi, wato ta hana shi abinci, wai ya je nemi wata uwa ta daban. Ta ce wa oke mace ce, ta ce ita ‘yar wuta ce, me hukuncinta?
Wannan magana ta yi nauyi. Ta yi nauyi. Mace ce mai tambayar?
Ne mace ce.
Ta ce uwar ta tana ƙarya? Wannan akwai rashin ladabi a ciki. Akwai muzanta iyaye a ciki. Harkar iyaye ta wuce wasa. Yaya za a yi har ki ce mahaifiyarki wai tana ƙarya? Ba za ki faɗa haka. Ko tana yi ba za ki faɗa ba. Za ki iya ƙoƙarin ki wajen idan tana yin abun laifi ne, ki yi ƙoƙarin yadda za ki mata nasiha a hankali.
Ki nusar da ita ba daidai ba ne. Amma ba za ki zo ma ki riƙa faɗa ko a duniya ko ki aiko tambaya ma ki ce wai tana ƙarya ba. Ai kin sani abu ne mara kyau kan ko? To amma bai kamata ki zo kina faɗa ba. Wata rana muna majalisin karatu da malamin mu a Sheikhul Allama Muhammad Al-Amin Shanqiti rahimahullah hafizahullah wa ra'a a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ya rubuto tambaya, ya ce yana da wani maƙocinsa, kullum shi yana jin haƙoƙin maƙotaka, amma maƙocin nan yana cutar da shi, yana gallaza masa, yana masa kaza, yana masa kaza. Wallahi malamin nan maimakon ya mai da hankali akan shi wancan maƙocin da aka faɗa, kawai sai ya jira akan wannan mai tambayar. Yace, haba bawan Allah, ka san haƙƙin maƙotaka kuwa? Yanzu maƙocinka ne har zaka zo ka ce wai yana cutar da kai kana gaya wa mutane? To wannan fa maƙoci ne fa. Ita wannan mahaifiya ce ta ce wai mahaifiyarta tana ƙarya. Wallahi rashin girmama iyaye ne har ka faɗa ka ce wai mahaifinka ko mahaifiyarka tana ƙarya. Wallahi wannan rashin girmamawa ne. Allah Maɗaukakin sarki fa cewa yi in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin, karkace komai. Laifin iyaye ba a faɗa. Da haka idan mahaifiyarki tana yin ba daidai ba, taimaka mata da nasiha daga ke sai ita a hankali, taimaka mata da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta daina wani abin da take ne. Amma magana har ki rinka faɗa ki ce tana ƙarya, wannan bata taso ba. Allah ya tsare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida, me matsayin musulmin da yake aiki a majami'a, misali kamar gini, filasta ko aikin rufi da dai sauransu?
Duk wani aiki da zai zama to kai tsaye yi wa ita wannan majami'a ne bai halatta ba. Yana daga cikin ta'awun alal ism wa ta'awun alal birri wa taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. In dai ka san majami'a ne kai tsaye ko gidan giya ne, wani abu dai wanda yake guri ne na sabo, ka yi aiki a gurin kai tsaye ba wannan ba bai halatta ba. Amma akwai abubuwa misali kaman abin ba mubashara ne na aikin ba, to wannan wani abu ne da daban. Misali sun zo za su sayi kaya a wajenka, za su je su yi coci ko kayan gini, wannan ba wannan babu laifi dan ka sayi zan sun saya. Amma je ka je kai ko ka je ka yi mubashara, wato ka je ka yi aikin kai tsaye, wannan shi kuma bai halatta ba gaskiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta bakwai, na yi tsarin iyali ne sai jini yana yi min wasa, yau ya zo gobe ya ɗauke, to yaya azumi na zai kasance?
A wannan yanzu aka amsa tambaya irin ta ko? Yanzu ne aka amsa tambaya iri ɗaya.
Amsar da aka biya wancan matar ita ce wannan. Kawai
Ta kiyaye kwanakinta da take yin al'ada da ta tsaya a su.
Yawa, shi ne.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas, me hukuncin shafa man da yake ƙara haske?
Bleaching kenan.
Na'am.
To, malam bismillah.
A bismillah.
To shi wannan mai ya akwai malamai sun kasa gida biyu. Akwai wanda ake kira mai na tajamil, akwai kuma wanda yake na tajamil na ado. Shine misali ɗabi'ar man in an shafa yana sa mutum ya yi jikinsa ya yi fatarsa ta yi laushi, yake ɗan ƙyalƙyali, yake ɗan haske, wanda ba ya canja baƙi ya koma fari fat ba. To wannan shi ba laifi. Amma wanda zai zamanto cewa ya canja mutum ya zama fari fat, wannan shine laifi. Amma wanda zai zama ya ɗan sa jikinsa ya yi laushi, kawai ya ɗan yi haske, amma ba haske irin na wanda ya fita daga hayyacinsa ba. An san baƙi ne ya gana ɗan ƙirƙiri, wannan akwai sun yi kiyasi kace in kana ci abinci ma mai kyau ai kawai za ka iya wannan haske ai. In kana ka zauna gari wanda yake kamar weathers mai kyau ce, za ka kai haske daga wanda ci daga ya dawo daga kudu amma ya haske. Wannan suka ce to dan abin da
Kamar yadda kake in ka dawo daga Saudiya ɗin nan.
Eh, haka dai. To haka ne. To da wannan haka ne. To in man ba zai fice, bai fice wannan haddin ba, to babu laifi a kansa. Amma in ya fitar da zan dawo fari fari fara haka yana dan ajijjimi haka yana, to wannan shi ne ya zama ba laifi. A yayin da ya zama akwai laifi.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta tara, ina so a yi mun ƙarin bayani ne akan sallar tarawihi. An rawaito hadisi cewa idan mutum ya sallace ta tare da liman har ƙarshe, ladarsa kamar wadda ya sallaci dare gaba ɗaya ne. Idan har mutum ya zo ya samu raka'a ɗaya ne kawai na jam'in sallar isha'i, shin yana cikin wannan garaɓasar ne na samun ladar sallar dare gaba ɗaya?
To ai ita dama wannan sallar da aka yi magana ba a ce har da sallar isha'i a ciki ba.
Kuma ita sallar farilla, in har ka samu raka'a ɗaya a ciki, ai ka samu sallar farilla ma gaba ɗaya. To amma asali ma shine maganar sallar tarawihi, ana maganar qiyamul laili ne, sallar da aka yi da daddare tana fila. Shine aka ce in kai sallah tare da liman, man sallama imami wa lam yansarif hatta sarafa al-imam kutiba lahu qiyamul layla. Wannan malamai din sun fassara shi akan cewa wannan ana maganar sallar nafila ne, banda ita sallar isha'i a ciki. Ballantana kuma shi a maganar sama ko ita a maganar ta nan ta ce ta samu raka'a ɗaya ta sallar isha'i, haka ya samu sallah tare da liman duka. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku kuma zangon ƙarshe, inda za mu buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku yi tambayoyin kuwa malaman namu. Za ku iya ci gaba da aikowa da tambayoyin ku akan 07061212378. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da na me tambayar ka?
Ke tambaya na guda biyu ne. Na farko.
Kaɗan yi nesa da rediyon ka.
Yau na farko akwai wanda suke irin kunna karatun Qur'ani a kasuwa haka. Kuma an ce wai za ka lafiya Qur'ani fastami ulahu. To sai kuma tambaya na biyu.
Na muna tare da kai.
Tambaya na biyu yawa akan faɗin da ake yi da Amerika da Isra'ila nan ne. To, in zan goyi baya saboda an ce Isra'ila ma ai Iran suka yi. Saboda an ce Iran ɗin su ma suna da matsaloli. Shi ne nake to wanne ne ya kamata a ce mun goyi bayan su?
Za a amsa maka tambayar ka ta farko, ita ce kai tsaye take da alaka da wannan shiri da ake.
Har ta biyan za a amsa.
To akram kallah.
Ni tambaya ta biyu ma ta manta ta farko, ta manta da ta farko din saboda ta ɗauki hankali na.
Na.
Me tambaya farko din?
Waɗanda suke kunna karatun Alkur'ani a cikin kasuwa.
Yawa, waɗanda suke kunna karatun Alkur'ani a cikin kasuwa. Lalle ko shakka babu malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne idan ana karanta Alkur'ani kai shiru ka saurara. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In za a karanta littafin Allah ku yi shiru, ku saurara kuma ku yi shiru, da haka za ku samu rahamar Allah madaukakin sarki. To malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne idan ana karanta Alkur'ani mutum ya shiru. Saboda haka yana daga cikin ladabi da ya kamata a yi da girmama Alkur'ani. Masu sanya kaset a kasuwa su riƙa sawa kaɗan ta yadda wanda ya zo wajen don buƙatan kaset ɗinsu shine zai ci, amma ba su cika kasuwa duk da karatun Alkur'ani ba. Wannan gaskiya akwai rashin girmama shi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a shi Alkur'ani abin girmamawa ne a kowane lokaci. Takaddunsa abin girmamawa ne, sautinsa da wani yake karantawa abin girmamawa ne, duk abin da yake da Alkur'ani ana buƙata a girmama shi. To lokacin da zaka zo ka sashi a cikin kasuwa kamar yadda masu waƙa suke sawa, gaskiya akwai rashin girmama shi littafin Allah subhanahu wataala. Kuma akwai waɗanda suke ganin cewa su ana cutar da su saboda suna ganin idan ana sa karatun Alkur'anin wajibi ne su a wajensu, suna ganin in ba su saurara sun yi shiru ba, ba su girmama Alkur'anin ba, kuma su ba za su iya kashewa ba, kai ka kunna kayanka dole. To kaga sai ya zama na cewa ana sa mutane lakbata a cikin lamarin. Da haka ya kamata a rinka ragewa ta yadda wanda ya zo kusa da su in yana neman kaset ɗin ne ko ya ji kaset ɗin, to sai ya amfana da shi. Mai maganan Iran da Isra'ila, wai ina za su goyi baya? To ni abin da ya sa da ce za mu amsa masan, saboda ina so in ji zai goyi bayan, zai je da bindiga ne ko yana da igwana a gidansa ko me zai yi. Tun da kai yanzu baka ma gane ina zaka goyi baya ba, to ka bari mana, na ruwanka, ka ƙyale su tunda ba Najeriya ake yi ba. Kai dai ka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki musulunci da musulmai duk inda suke. Ai wannan addu'ar ka ce Allah ya ɗaukaka musulunci kawai, ka ta addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci, shikenan.
Allah raba mu da fitina.
Allah raba mu da fitina kuma ya gari gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Faida ne yanzu wannan Allah, kaman in kun shiga wani damuwa na rashin ruwa akan je sallar roƙon ruwa. To idan aka samu wani damuwa na rashin kuɗi, da ya halatta a yi wani sallah na roƙon kuɗi?
Za ka ji amsar ka insha Allah Ismaila.
Gaskiya ne.
Shi ne duk lokacin da aka samu wata damuwa ana addu'a, amma kuma kowace addu'a da irin yadda ake yin ta. Yanzu kamar ta roƙon ruwa, akwai shari'a ta tsara ana iya fita a yi gangami a je sallar roƙon ruwa. Wannan akwai dalili da ya nuna akan haka. Amma misali an samu takura ta rashin kuɗi, kai ta addu'a Allah ba kuɗi masu albarka. Yawo wannan shi ne.
Yawa, ba amma ba
Ma'ana dai ba sai an je an yi sifan sallah irin yadda ake ta roƙon ruwa ba.
Ta roƙon ruwa ba, ba ya fita ba.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ki daga muryar ki, mai tambayar ki?
Ina tambaya ne akan salatu da ake a tahiyyar ƙarshe.
Salatul mene?
Sauran addu'o'in da ake, ya halatta a yi a sallar nafila?
Na'am, za ki ji amsar ki insha Allah.
Ka ji tambayar ne?
Eh, salatin annabi da ake yi a tahiyyar ƙarshe da kuma sauran addu'o'i da ake yi, ya halatta a yi su a sallar nafila?
A sosai ma kuwa, duk inda aka yi tahiya to ana so a yi salati wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ko dai in sallan farilla ne, wasu malamai suna tafiya akan wajibi ne, wasu kuma suna ganin sunna ne. Haka kuma a sallan nafila wasu suna ganin cewa a yin sunna ne. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya na nan, kamar mutum ne ya yi aure ya auri mata. Sai Allah ya sa ba wani mu'amalan da ya haɗa ku da ya haɗa su da ita. Har Allah ya masa rasuwa. To shin da ya rasu ɗin nan ya ce mai masa da sadaki?
Za ta mayar masa da sadaki?
Zan riƙe mai masa da sadakinsa ko kuma ta gaba shi ne kuma tana da gadonsa, shi ne tambaya na.
Za ka ji amsar insha Allah.
Na'am, idan mutum ya auri mata, matuƙar an yi aure, cikakken aure, an ɗaura aure, ta tare ko bata tare ba, sai Allah ya mara rasuwa. To dukkan waɗansu hukunce-hukuncen ma'aurata da yake kan sauran matansa ya hau kanta na wajen yin idda da kuma ta ci sadakinta, sannan ku za a raba gado da ita. Wannan shine za ta marsa idda ta kaba kenan, za ta mata kaba. Yanda tsohon matansa za su marta kabar wata 4 da kwana 10 nan, ita ma za ta wata 4 da kwana 10. Haka nan sadakinta, ta ci sadakinta 100%, sannan ku za a raba gado da ita. Wannan shine haka ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukunci ga wani mutum da ya matarsa ta rasu a yaro sai bar matarsa ba tare da ya sa da ita ba, abin da aka rawaito a hadisin Abdullahi bin Mas'ud.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma babu saɓani tsakanin malamai akan wannan kwata-kwata, babu saɓani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na me tambayar ka? Ka dan yi nesa da rediyon ka.
Tambaya na shi ne, ina irin gyaran mota ne haka.
Na'am.
Sai ya zamo idan an tambaye ni kuɗin kayan mota.
Na'am.
Kana ji?
Eh, na'am, muna tare da kai.
Yawwa, in an tambaye ni kuɗin gyaran mota sai in kira mai sayar da kaya. Sai in ce masa nawa ne kaya, in na faɗa min, to in an bani kuɗin sai in je in tambaya a wurin kuma sai in nemi sauƙi. Shin ya halatta ci wannan kuɗin ko kuma bai halatta ba?
Za ka ji amsar insha Allah.
Kamar dai shi bakanike ne kenan.
Na'am.
Bakanike idan har aka sa ka sayo kaya, to kai wakili ne. Wakilin mai kaya ne. Haramun ne ka zo ka ƙara masa kaya. Idan an samu ragi shine ya samu ragi. Kai aikinka za a biya ka. Amma ba dalilin da za a ce kuma ka zo ka ƙara kuɗin kaya ko kuma a samu ragi ka ɓoye. Kai fa wakili ne. Wakili amini ne kai. Duk wanda ya ce maka kaza ɗina ya ɓaci a mota, cok zoba ta nawa ne ake sayarwa, sai ka ce masa ka yi waya, aka ce maka ₦10,000 ne ake sayarwa misali. Sai ka je sai ka samo shi a 9,000. In ka zo sai ka ce masa 9,000 na samu, ga 1,000 ka. Domin kai wakili ne. Ba fa kwangila aka baka ba. Wakili ne kai, an wakilta ka ne ka je ka sayo masa kaya, ka zo ka yi masa gyara, ya kuma ya biya ka kuɗin gyaran ka. Allah ya samu dace.
Abinda malam yake cewa wakilin nan, a wannan matsalolin da yawa mutane suna dan samun iskali. Abinda in an ce kai wakilin wane ne, to ma'ana kaman fa shi ne da kansa. Yanzu idan ya zo kasuwa sayan abu da ya ɗauka 10,000 ne, ya je same a 9,000. Na wannan nawa ya wannan 9,000?
Nasa ne, nasa
ne da kansa. To haka in ya wakilta ka kai da kanka, sai dai kawai akan duk wani abu da wani ya wakilta ka, shine ka yana da damar ka karɓi ujira, wata me
wannan ce a biya ka ladan wakilcinka.
Ladan wakilcinka. Yasa ya halatta a biya mutum ladan aika, a biya shi ladan kaza, to a wajen waɗannan. Amma duk abin da ya Ladan aika ba, ba shi ya ɗauka ba.
Amma ba a ɗauki ladan aika ba.
Eh, ba shi ya ɗauka ba. Shi yana tsaya matsayin mai abin ne. Yau wajen ci nasara ko kuma cin asara ko kuma riba akasinta, duk shi ne. To da haka ma wannan a kiyaye gaskiya. Allah ya kiyaye.
Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin tambayoyi kan azumi na wannan rana. Ku tare mu gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku akan 070 61212378. Mubarak Sa'id shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki. Godiya ta musamman ga malaman namu Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da kuma Sheikh Shaya'u Shau Ahmad, waɗanda suka zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Guya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.